Alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa a cikin wannan shiri namu. Kamar kullum, kamar yadda aka sani, sunana Aliyu Muhammad, gane ga Dogon Messi wanda yanzu na tsince shi a Maraba, wanda mutane suke raɗe raɗin wai ya fece ya gudu daga damben sarauta. Za ku ga ina ɗaga fesin kaf ɗinsa saboda mutane su gane shi. Sai Dogon Messi ne ko ba shi ba ne? Dogon Messi, kalli yan kallo, na san yan kallo suna jin haushin ka, wai ka gudu a damben sarauta. To ka kalli yan kallo ka gaishe su kafin mu zo kan wannan magana din.
To, assalamu alaikum, ina gaida kowa, ban kyala kowa ba, ina muku fatan alkhairi kuma duka masoya na duniya, gurin arewa, kudu, gura maɗa, ina miƙo fatan alkhairi don Allah ci gaba da taya mu da addu'a.
Dogon Messi, na san ni a ra'ayina an bi zan ce ba guduwa kai ba, zan ce ka zo ajan mai gidanka ne babba ko abokinka ne?
Mai gidana ne.
Mai gidanka ne?
Eh, ai shi wannan ba mai gidana ba ne, yayana ne.
To zan ce ka zo ajansa ne, amma mutane suna ta wai guduwa kai. To amma bara mu dan bi abun ɗaya bayan ɗaya. Yanzu ka zo azan babba, akwai abokan duka?
Gaskiya ba ko na ga ba su zo ba sosai.
A da an ce suna hanya.
To Allah ya kawo su, tunda yanzu na ga su Dogon Dogo su waye sun yi zuga, to Allah ya kawo su.
Da mun an ce tsakaninka da Dogon Dogo wai akwai jikakkiya, an ce ya buge ka sau 5, wai kisa ɗaya kai masa, haka ne?
Ni Dogon Dogo kisa ɗaya mun.
Kai kuma kai masa nawa?
Na mai kisa uku masu kyau, saboda ni duk kisa uku ya mun, ka gane, amma duk ba naushi ba ne, ka san dambe na in kai naushi ka ban guri in dafa, duniya ma ba ta sai da wannan ba. Eh, amma kisa ɗaya mun ya su ya buge ni da hannu, ni da na buge shi na karya mai haɓa Katsina, na buge shi garin iyayen shi Sokoto.
Kalli 'yan kallo, kada mutane sai ni kake
Na buge shi garin iyayen shi Sokoto.
Kan mutane sai ni kake ba labari.
Na buge shi na karya mai haɓa, shekara ɗaya baya dambe. To ni Dogon Dogo bai da fariya kai na ni wallahi Dogon Dogo ban ɗauke ɗan nan ba, shi ya sani. Ni na mai hanyar nan wallahi inda zaka bugi Dogon Dogo a nan wallahi sai ka ne in ba ya Wallahi ni na mashi, ka tambaya duk duniya.
Kai masa wannan hanyar? 'Yan kallo wasu ce.
Duniya ma ta sani, ni ma eh Allah ne ɗora na kan shi, ko shi ya samu zai iya yi min wannan ko ba haka.
Dogon Messi, kafin mu zo ga wannan bara mu dan zo ga ajan babba mai gidanka, kuma ka ce yayanka. Duk da cewa na dan yi gangare na kaman kafi ni tsayi, ko dai tsayin ne ko tsayin mu ya zo ɗaya ne dai ban dai sani ba. Dogon Messi, gobe wane ne kake jin kana son ta haɗa ka da shi, wanda ba wai kai ya buge ba, ba abokin ka ya buge ba, wanda damun kana son Allah Allah dan ba ta haɗa ka da shi, ko a sa muku kuɗi ko kuma ku yi ta kyauta ma, wanda kawai za ku burge yan kallo?
Gaskiya Gaskiya mutum ɗaya ne.
Kudu ko arewa ko gurmada.
Ni kan ba wanda wai nake son wai don mutane ba wanda nake da haushin shi. Yawwa, amma wanda muke dambe damben neman arziki yanzu mutum ɗaya ne wallahi nake son dan mata haɗa mu da shi.
Wane ne?
Ɗan mage nake so ta dambe kawai ta haɗa mu da shi.
Wai 'yan mage kuma mutane suna ta wai kai hanya me ake kira abin, wai kai hanyar 'yan mage ne.
Bari ka ji, ni duk wanda ya san dambe, duk wanda zai kallon bambar yan mage, kawai ka san komai na Allah ne. Eh, amma wallahi kai ka sani ina yin iya bakin ƙoƙari na, yaron wallahi kisa uku ya mun, na rantse da manzon Allah duka ɗaya na yafi wannan kisoshin. Duka kisan da na mai wallahi har ya gama dambe wallahi bai isa ɗan mage ba, ba fariya ne ba, Allah ke yi, bai isa ya buge ni ba in kwanta duwawuna hakan yi kwanciya a shawo kamar da a ci ni, kai ba gani ba.
Dogon Messi, yanzu idan 'yan mage ya shigo, kamar yadda wasu suke ta 'yan magen zai shigo, yanzu idan 'yan mage ya shigo sai 'yan mage ba a samu kuɗi da shi ba, kana ganin cewa a shirye kake ka kama shi?
Ai ni na ma fi son da ya zo mu fara dambe da shi kana sa kuɗi.
Ta kyauta?
Eh, a ta kyauta ai ta fi daɗi. Ta kuɗin nan ya ne, amma eh kana sa mana ne don mu ƙaru mu ajiye mu taimaka wa iyayenmu, ko ba haka ba. Amma in ya zo za mu yi ta kyauta, za mu yi ta kuɗi. Ni duk wanda ya san ni kowane dambe nake. Ya kyauta da na kuɗi ko ina yi nake, iyayena suna ma da iya bakin ƙoƙarin su. To gaskiya ba na tsoron kowane ɗan dambe, ba na shan kanshi ko to waye ma ban yi dambe da shi ba. Ka gan na.
Bara mu ɗan gangaro jam kudu, kana son dambe ta haɗa ka da 'yar mage. A gurin maɗa kuma wane ne kake son dambe ta haɗa ka da shi gobe? Ku burge 'yan kallo, ku ɗan kwashe kuɗin 'yan kallo.
Gaskiya dogon dogo.
Dogon dogo Mai Takwasara, dan maga da shi tana kyau.
Ya dan ban mu da dogon dogo. Dan ban mu da dogon dogo duk oda ne.
Ai kana matsa ba dan
Domin mu da dogon dogo duk oda ne. Ka san me yasa ce ma haka?
Eh, me yasa?
Gaskiya ni ina tsammanin gaskiya dogon dogo ni inda ga mun taka nan da shi ban buge shi ba ya buge ni. To kawai kaddara ce. Amma A ba sai dai in ba za a yi ba Ali.
Ana biyan yan kallo kenan.
Ai dai in ba za su yi ba.
To za mu ce dogon dogo ne ko kake da san dan ba ta haɗa ka da shi a Gurmaɗa?
Ni ban da haushin shi ba. To shi ne suke ganin kuɗi ko ba haka ba. Amma ban da dogon dogo ni gura ma da duk wanda ta haɗo mu da shi.
Akwai irin su autan yan biyar fa, irin su da yawa. Banda dogon dogo, dogon dogo za a ce dan banku da shi kamar ta zama ruwan dare kullum kuna yi. Wa kake so kaga kun yi kare jini biri jini da shi a Gurmaɗa?
Bahagon Mai Takwasara.
Bahagon Mai Takwasara? Kisa nawa da nawa kuke da Bahagon Mai Takwasara?
Bahagon Mai Takwasara kisa biyan.
Kai masa nawa?
Ba kisa duka dan ban mu da shi.
Kuma shine kake so da haɗa ba ganin ba ka tunanin zai ƙara sa ƙara maka?
Ai wannan Ali ka san mugun nufin dogon Messi. Wallahi shi ya ci ni Bahagon Mai Takwasara duka ni sai da na kuɗo shi ma kawai dai Allah ne kai ka sani ni ba ai abin da yasa nake so Allah ya haɗa mu da shi kenan saboda wannan abubuwan duk kowa ma bai ɗauke su kisa ba amma na gode ma Allah saboda na san ni ma mai yi ne.
Duk bin da ya maka duk ba kisa ba ce?
Wallahi duka ba kisa ba ne biyun Ali. Duka duniya ta shaida. Ɗaya ma ƙugu na ya raka ƙaba na kawai zami.
Eh, dogon Messi. Bara mu zo magana damban sarauta wanda mutane suke ta turo mun tambaya, wasu kuma suna turo kiran waya cewa musamman jamawa dai suna cewa ka rage musu ƙarfi a damban sarauta. Me ya faru ka tsere? Ko ganin dogo Mai Takwasara ne a cikin damban sarautar nan ya sa ka fece, ko kuma ganin dogon dogo ne ta sa ka fece, ko kuma ganin waye?
Ba abin da yake ci mu da irin wannan abun.
Inda an ce wako ba aka yi ma.
Tsakanin ƙungiya Eh, ba cire ni aka yi ba.
Ko buge ka aka yi?
Tsakanin ɗan litar da Masa Aminu. Abin da Masa Aminu ya yi. Ina jin ɗan liti ne kana ji farko da na je don masarauta yi. Da ɗan liti ya kira Masa Aminu ya ce mai yanzu in buga don masarauta. Sai Masa Aminu ya ce in haɗa kayana in je Kano in buga don masarauta.
Ka dawo.
Yawwa, in dawo. To suka yi magana ɗan liti. Ina gama dambe wallahi ɗan liti ya zo ya ɗau kuɗi ₦15,000 ban ya ce in hau mota. In koma Katsina. Na dawo na yi winin. An dawo an kirawo ni. Na ce wa masa rauni ne da ni amma wanda aka haɗo mu da shi gaskiya ba rauni ba ko me a cikina sai na dambe da shi saboda in na bika na riga na bika. Kawai masa ya ce wai uban wa ya sa ya hana garkuwacin da zuwa dan masa dan Aliyu. Ni ka ji abin da ya gaya min eh to dan haka in ce ba zan je ba. Ba zan ce masa za ka ce ba zan je ba, ce wallahi Allah ba zan je ba. Na ce masa ba zan je ba. To sai na kira Nura ɗaga mun dambe na sai ya ce to za a ɗaga mun. To ina jin wannan abun ne da aka hana mun zuwa.
Baka ganin shi Master Aminu kila ganin cewa kana da rauni ne kuma ka san an ce ita dambe sai da lafiya. Kila ganin kana da rauni ne yasa ya ce ka ɗaga kafa har ka ji ka samu sauƙi.
Wallahi raunin ma lokacin nan iya dambe da shi ya ce mun kawai ai buɗe bakinsa ka san me yasa na shaka wai me yasa ɗan liti na garkocin da zuwa dambe da Aliyu an ce shi yana shi ya sa mai damben kuɗi wani ma ba zan je ba. Kuma ni gaskiya kaf duniyar dambe ba wanda nake da mai gida irin ɗan liti gaskiya ba. Na rantse da manzon Allah ɗan liti ko me zai mun ina son shi, ni ko me zai mun ina son shi. Wasu Aminu mai gidana ne amma yanda ya nuna min yanzu shi ba mai gidana ba ne ya bar sabga na mutane. To ni Katsina ko ba shi ina da wanda zan je in yi dambe.
To ai kuma za a ga cewa Katsina kamar Katsina an san ka a Katsina, mutanen Katsina suna alfahari haka shi ma ƙungiyar na Katsina yana alfahari da kai. In ka je Katsina duniya tana son ka a Katsina.
To yanzu ai ni yanzu masa ba dan shi zan dinga zuwa Katsina ba saboda gaskiya saboda mutane na ₦30,000 yake bi na.
Kallo.
₦30,000 yake bi na fa amma ya turo 'yan sanda nan guraren.
A wannan kuma ai tsakanin ƙungiya da ɗan dambe ka san mutane suna cewa ba a raba ɗan dambe da ƙungiya.
Yanzu
Ko kun yi faɗa da ƙungiya babu ƙungiyar da ba a faɗa ɗan dambe baya faɗa da shi.
Tambaye ka.
A dakata an sauka tukunna, babu ƙungiyar da ɗan dambe baya faɗa da shi kuma babu ƙungiyar da in an yi faɗa ba za a shirya ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wannan tsakanin faɗan ƙungiya da ɗan dambe ko ya sa an kama ka kila wani ɓacin rai ne ya sa za ka zo ku shirya. Kila kuma ka san an ce wai kaza tana taka ɗanta ba dan ba ta son sa ba. Za ba ka ganin cewa ba dan baya son ka yasa yi maka haka ba dan ka kira gyara hanga kila kayi masa ba su ɗaya ba su biyu ba.
Abu ne kuskure kuma ba wanda baya kuskure ba wanda baya mantuwa. A lokacin da zan taho ajan babba ina kiran shi ina kiran shi kana ji bai ɗaga waya na ba.
Sai da na taho sai ya ji labarin na taho, sai yake kirawa ni, ai inda na gaya mai ado zan zo ba zai hana ni towa ba. Sai in ce to masa
Kaga menene dalilin da sa baka gaya masa ba?
Dalili ana kira shi bai ɗaga ba, ko ba haka ba? Kuma ina so Asabar ba in shiga a ganni, ko ba haka ba? An dai azo ka zo. Sai na ce masa to duka haƙuri ka tura man 30,000 na mu tau da Autan Garba. Autan Garba tafiyan mu ta yiwu ba, ajo bai yiwu ba, aka ruwa. Sai na ce mai ya haƙuri dan Allah. Kowa sai da ya magana, an bare ma ya ce mai ya haƙuri. An bare ya ce mai ya haƙuri idan wanda an gama ajin babba zan ci. To ni kaga wannan abin da ya mun a gurin ɗan Liti, kaga Kanawa har ga Allah Kanawa ni dai ina ba ku haƙuri, ni dai gaskiya ba abin da zan ce saboda ni ana na zuwa aka yi nan kuma ba rabon haka ba gaskiya da sai na zo. Gaskiya ni har ga Allah masa Aminu yana zuwa dan ban nan wai uban wa ya sa ana garkuwar Cindo gaskiya ya hana ni zuwa gidan. To kuma in na je za mu samu Allah da shi, amma masa Aminu tun da ya mun haka ni gaskiya ban ji daɗi ba har ga Allah.
Eh, Dogon Messi, bara mu dan gangaro mu dan ƙara mu dan yo dubi ga baya. Wasu za su ce kusan ba wannan ne karanka na farko a damben sarauta ba wanda sai an yi nisa. Mutane suna cewa da yawa a damben gasa ma sai an yi nisa sai a neme ka a rasa. Misali kamar damben Katsina din wanda na mashin wanda lafiyar kalau kawai aka neme ka aka rasa.
Wallahi dan ban Katsina wallahi ban ɗauka san me ban ɗauke Ban ɗauke serious ba saboda na ga a Sha'aban na ciki, a watan kuda na ciki.
Kana yin baya. Duk ba abokan damben ka ba ne?
A ai duk da suka zo ba su buga damban ba kawai winis ni za mu da Sha'aban an sa mana salatif za mu an sa mana salatif za mu dan bara Sha'aban ya ce ya bani kisa, Autan Kuda ya ce ya bani kisa.
Kusa da ni, kana nesa.
Sai na ga wannan abun munafunci ne, kuma ni ma har ga Allah cikina bai mu na je an mun duba an gaya mun kaza da kaza kawai shi sa ba gidan mammashin din mu wallahi.
Sai aka neme ka aka rasa.
Matsala wallahi iyas.
To mutane za su ce shekara 2 da suka wuce akwai wani dambe da aka buga na gasa shi ma a Kano wanda shi ma katsam ana cikin wannan dambe sai aka neme ka aka rasa.
Wallahi Allah.
To me yasa kake haka?
Wallahi na wancan lokacin na yi kuskure kuma an ci ni tara kuma muka zo muka shirya da ɗan Liti ya yi haƙuri ka san ciya man ko me za ka mishi in Allah ya yarda kamar yadda Allah ma yake yafiya. To in Allah ya yarda na san ciya man ɗan Liti ko me za ka mai in Allah da sai ya yafe maka. Kuma ya zo maganar ta wuce har tara ya ci mu. To maganar ta wuce. To amma yanzu shi ciya man ya san ni ya san hana ni zuwa aka har ga Allah ya san da wannan saboda kuma abin da aka shi sa aka ai ba ni kaɗai aka wa ba.
To yanzu kana ganin cewa wannan dambe na sarauta ganin cewa takobin nan daga arewa ta tafi.
Wallahi.
Kana ganin cewa rashin ka iri irin ka da kuka bawa arewa gibi, kana ga cewa akwai ƙwarin gwiwar takobin nan za ta zo arewa kuwa?
Aliyu na bi ka jin haushi, na rantse da manzon Allah Aliyu na bi ka jin haushi har ga Allah masa amin ya mun abin da har hannun mutu ba zan manta da shi wallahi. Kuma wannan ƙungiyoyin gaskiya in ba ku tsaya kun haɗa kanku ba.
A kan ƙungiyoyi a haɗe yake yanzu ai.
To kuma ya za a ce masa yana mu zuwa kuma dan mun sarauta?
A'a, to an kace ya hana ka zuwa kai fa ba yaro ba ne Dogon Messi, ba ƙaramin yaro ba ne kuma Aminin nan ni na san cewa idan kace zai zo ba zai hana ka ba, kamar yadda ka faɗa da farko ma ya baka ya dan Liti ya ba kuɗin mota, ya ba kuɗin mota ya ce ka je.
Dan Liti ya kira shi ma ya tura ni ina zaune ce mun goban haɗa kana dan mun sarauta in tafi na tafi an kira ni an ce dan mun sarauta.
Yanzu idan kace ya hana ka kamar mutane su ɗauka shi ya hana ka zuwa, bayan kuma mutane su ai Dogon Messi nan ba yaro ba ne ballantana ya ce an hana shi abu. Irin ƙananan yara su za su iya ce an hana su abu.
To gaskiya ne wannan. To amma a yanda ya nuna min saboda ni shi ma ina jin magana sai mai kasan mai gidana ne ko ba haka ba, amma da yanda muke shi ba ta kai da ɗan Liti ba, duk da yake tunanin wai na zo da na riƙe Katsina na yi menene duk bai kai ga ɗan Liti ba, abin da ɗan Liti ya mun bai mun ba wallahi.
Eh, Dogon Messi, dan so ka yi amfani da wannan dama ka ba wa jamawa haƙuri na rashin ka a wannan dambe na sarauta.
To assalamu alaikum jama'an mu gabaki ɗaya, yaro manya mace namiji. Dan Allah dan annabi ba dan ni ba dan albarkacin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a yi haƙuri in Allah yadda ni daga nan ma Kano na in Allah yadda ba da man sarauta amma Allah yadda zan zo in zauna a Kano in ci gaba da dambe na gari na gari na ne Katsina. Abin da masa Amin ya nuna min ban ji daɗin shi ba gaskiya, ya hana ni zuwa wannan abu ni ma ban ji daɗi ba har yanzu ban san me ke damuna ba. Na rantse da wallazi la ilaha illa huwa dan ban sarauta na yi ni wanda ta haɗo mu da shi na rantse da Allah, na rantse da Allah bai minti ɗaya a gaba na, na rantse da Allah sai dai komai na Bagon Buma wanda Alasan ya buge ranar na rantse da Allah bai minti ɗaya gaba na.
Allah haɗo ku damu.
To amma mai wasa saboda ina jin magana kawai ka hana ni zuwa gurin nan. To saboda ɗan Liti ya hana zuwa garkocin da kuma an ka bibiya
An ga garkuwancin da kuma ya je yayi dambe da dan Ali, ya je yayi dambe a Katsinan kwanan
Ni da shi muke dambe ai.
Eh, wanda kuka yi dambe da shi.
Eh to ai shi
Kace ya hana shi me yasa to ya je dan Liti ya
Eh ai da zai dawo ne ya hana shi zuwa ko ya shi dan dan Aliyu inda ma dai masu tare Amin ya ga mun kenan.
Kaga in ba haka ba ai da ba. Amma dan Allah jama'a ku yi haƙuri, ni gaskiya Allah da ba wani ƙungiya da zai ƙara haɗa ni da wani ƙungiya gaskiya. Ku yi
Dogon Messi, muna godiya da wannan lokaci da ka bamu.
Kuma jama'a, har ga Allah Dogon Messi yanzu gini yake jama'a, dan Allah a taimaka mu.
Taimako wa Dogon Messi.
Wallahi na Wallahi Allah ko littafin kai wallahi.
Ka kusa rufewa? A Dogon Messi da saura ai.
To wallahi duk tun da na fara gini na rantse Allah an ba wani mai gida na wanda ba wanda ya san shi cikin jama'a, ba wanda ya taimaka.
A ina ga mutane ba san cewa kana nan gini ba.
Gaskiya ba su sani ba wallahi Allah. Amma dan Allah taimaka min dan Allah dan Annabi ko bulo ne da Allah.
To masu kallo, irin su supporters musamman jamawa, irin wanda ya saba an san yana irin su Alhaji Babangida Katukan Mabalwa, wanda mun ga irin gudunmuwar da yake ba 'yan dambe, irin su Alhaji Zirmi, irin su ga sunan manya-manyan supporters wanda in nace zan lissafa suna da yawa.
Irin su a wannan irin su Sarkin Zamfara, Sarkin Eh, gaskiya ne ni Samari ina so ya duba ni wallahi, gaskiya ne wannan Sarkin Samari.
Mai samari ba? Alhaji Dan Azumi ba? To masu kallo, muna godiya da lokacin da ka bamu, Dogon Messi, kuma idan lokaci ya sake bamu dama za mu sake lalubar ka domin mu sake dora daga inda muka tsaya. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.